Rahotanni da ɗumi su a halin yanzu dai, sai dai mu ce gaba dai gaba dai Jamhuriyar Nijar, gaba dai gaba dai ƙasashen AES. A yayin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da tattalin arziki, yake ganawa da wakilin Bankin Duniya a nan Jamhuriyar Nijar, inda suka tattaunawa akan irin gudunmawar da bankin zai iya bawa ƙasashe uku, ƙasashen Nijar, Mali, Burkina. Kamar yadda kuke gani dai, tuni dai alaƙa na shirin sake kankama tsakanin Bankin Duniyan da ƙasashen uku. Sai gashi wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka, ƙasar Egypt ma na shirya gagarumin tawaga domin shigowa ƙasashen uku don ƙulla alaƙa ta musamman. A yanzu haka dai ministan harkokin wajen ƙasar Egypt ɗin zai fara ziyara ta aiki, inda zai ziyarci ƙasashe biyar a faɗin Afirka: Najeriya, Senegal da ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali, Burkina, domin ganin yadda za a ƙulla alaƙa ta kasuwanci da kuma batun tattalin arziki. Sai gashi Malam Abubakar Mara, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, ya magantu domin a ɗauki wani darasi da ya kamata a ce ƙasashen uku sun fahimta, sun kuma gane, sun lura, sun fahimci mece diflomasiya, inda ya kawo shawarwari na musamman ga waɗannan gwamnatoci masu albarka, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana mai kyau, Allah ya ƙara ƙarfafa tattalin arziki ga ƙasashen nan guda uku, Nijar, Mali, Burkina. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Ga dai Malam Abubakar ɗin.
Ministan harkokin wajen Egypt ya hita ziyara ta aiki ga ƙasashe biyar na Afrique de l'Ouest, Afirka ta mu ta yamma. Zai fara daga Nigeria yau, sannan kuma ya bi ta Burkina Faso, Niger, Mali, sannan kuma ya kare da Senegal. Abu nan mu a nan da ya shahe mu na harkokin ƙasashen mu na AES, ko musamman ma ƙasar mu Niger. Nan abu darasi da ya kamata mu gane na iya aiki. Ministan harkokin wajen Egypt, a cikin wannan tawagan da ya tahi, banda ma'aikatan shi na cikin ministarkin shi, ya hita da manya-manyan masu kuɗi, shugabannin kamfanoni manya na Egypt, mutum 30 ya hita da su don su gani ya ne za su samu su kulla alakan kasuwanci da ƙasashen wa'annan guda biyar namu na Afirka. Da ministorinmu na AES suka zo shekarar da ta wuce 2024, tsakanin November zuwa December, ministan namu na Niger Bakary Yaou Sangare ya zo, ministan kin Burkina na harkokin waje ya zo, ministan kin Mali na harkokin waje ya zo, tare da ministan national defense. A cikin wannan shine darasi na iya aiki da ya kamata mu faɗi, da fatan hukumar mu zan mu kallo muna gyarawa. Yau a ce ministan harkokin wajen Egypt, ƙasa ta Afirka wanda ita ce number one a wurin bunƙasa arziki, a wurin amma tsaro, sun yi kowa ƙarfin tsaro, a wurin ƙarfin intanet, a iya noma, a iya kula ma da ɗan adam, abubuwa da yawa wanda tsakaninsu da Afirka shekaru ne da yawa. Yawan ministan harkokin wajensu a ce ya hita zai ta yi ƙasashen Afirka, ya ɗauki masu kuɗi ko kuma manya-manyan mutane masu kamfanoni mutum 30, abu ne ya kamata darasi mu ɗauka. Ministan mu na harkokin waje namu na Niger, Bakary Yaou Sangare, da ya zo Egypt, shi kadai tak ya zo Egypt, babu ko secretary, balantana ma wai a yi zancen ya zo da wasu 'yan kasuwa wanda za su diba a yarjejeniya. Ministan na harkokin waje a ce ya hita visit ya zo ƙasa kamar Egypt shi kadai, to gaskiya wannan abun dibawa ne. Idan kuma mun koma lokacin da ministorin ƙasashen mu na AES guda uku nan suka zo Egypt, sun yi wasu kwana 2, wasu sun yi kwana 3. Ministan na Affaires étrangères na Mali da ministan na tsaro na Mali sun majima a Egypt, sun yi ina ga kwana 3 ko kwana 4 suna aiki, sun gani ko ina, sun sa yarjejeniya. Amma babu a cikin wa'innan ministorin wanda aka kai shi visit kin shugaban ƙasan Egypt, babu shi. Da ministan kuma tsaro ya zo namu na Niger, shi ma ya zamna da ministan tsaro na Egypt. Nan shi ne muke kiran hukumar mu protocol, mu kare mu iya. Ba dan ministan Egypt ba ya zo a ce kawai gab mun tashi mun sai mu gan shi ya je ya zamna da General Tchiani ko kuma ya zamna da Premier Minister Ali Lamine Zeine. Mu Afirkawa muna da kirki cikin tabi'an mu ne, muna da girmama bako.
Amma a harkan aiki, idan surtout Larabawa kake yi musu irin mu'amala, za su ga kullum su ne a bisanka. To kira ne muke nan, ba dole ba, protocol naku ne ku 'yan hukuma, na cewa ministan harkokin waje in ya zo ya zamna da ministan harkokin waje. Da fatan kuma Niger, musamman ma mu yanzu maganar Niger ce muke, da fatan ministar kinmu ta harkokin waje sun haɗa gwiwa da ministar daban-daban namu na Niger don a tattara tawaga na ma'aikata, na masu kuɗi, na 'yan kasuwa, na komi da komi, expert wanda zan mu iya sa yarjejeniya mu karu da wa'innan mutanen da experience kin Egypt da suke da. A cikin bayani nasu na ministar kin suna Affaires étrangères, ya ce sun hita ne da babban tawaga don su di bayanai za su yi su ƙara kulla alaƙa na cikin komi da komi. Egypt, idan muna ƙara lura wurin noma, wanda yanzu gashi na Niger muna grand irrigation, wurin internet ina ƙara maimaitawa su ne number one a Africa, wurin tsaro su ne number one a Africa, iya aiki da gine-gine duka sun iya, suna cikin na farko a Afirka kenan. Da fatan ministar kinmu na commerce, ministar kinmu na plan, ministar kinmu na telecommunication, ministar kinmu na agriculture, ministar kinmu har na tsaro za su haɗa tawaga mai kyau da a zamna a yarjejeniya ya ne zan mu amfana da wa'innan mutanen. Diplomasi iyawa ne. In ka san ya kake samu ka ci amfanin mutane, zaka ci amfani da su. In kuma diplomasi kake yi kawai ta ɗaukan hoto, a ce dai ka tarbi bako, kun ɗauki hoto kun tahi, to wannan kuma diplomasi taka ce. Kullum zan mu tsaya a cikin talauci da wahala, da kuma kullum za a bar mu a baya. Da fatan za a kare cewa ba dole ba ne minista ke harkokin waje ya je ya gani shugaban ƙasa. Wani girmama wannan Afirka ba protocol ba ne na siyasan duniya. Minister ya zo ya haɗu da minister kamar irin nashi na matsayin shi, kamar yadda aka ma minister ke harkokin wajen Nigeria, duk da cewa alaƙan ba ɗaya ba ce, amma wannan shine protocol. In minister ya zo, ya je ya zamna da minister wanda yake mukamin shi, a haɗa mashi duka ma'aikatan da za su yi aiki da shi ganin shugaban ƙasa ba dole ba ne. Wannan shawara ce, wannan magana ce, amma protocol shine na duniya ya faɗi haka. Tahiya ne ake inda da ka'ida ne yadda aka rubuta a cikin littafin protocol, kowa da makamin shi, makami makami yake haɗuwa, ba minister ya je ga shugaban kasa ba. Wannan dai abu ne wanda yake hannun shugabanninmu. Mu dai fatan da muke, wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Egypt ga Niger, musamman Niger kinmu, za su karu da ita, kuma zan mu sa yarjejeniya ta kirki, ba ta takarda ba kawai, wanda zan mu karu a cikin ƙasar mu Niger, a gyara ƙasa, a bunƙasa arziki. Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi garin shi lafiya. Allah kuma ya ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To wannan kenan. Madalla da irin wannan bayani tare da kira ga hukumomin Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda Malam Abubakar Mara, ɗan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar, ya yi, kamar yadda kuka saurare shi kuma kuka bidiyon a halin yanzu, wanda batu ne dai na sake ƙarfafa danƙon alaƙa da kuma danƙon diflomasiya tsakanin ƙasar Egypt ɗin da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina, domin a yanzu haka ministan harkokin wajen ƙasar Egypt ɗin ya shirya tawaga ta musamman domin shigowa ƙasashen uku, inda zai fara da Najeriya, Senegal, sannan ya gangaro ƙasashen nan guda uku domin tabbatar da tattalin arziki da kuma danƙon amana na kasuwanci ya haɓaka tsakanin ƙasashen uku, inda Malam Abubakar ya yi tsokaci tare da kira na musamman zuwa ga hukumomin Nijar, Malin da kuma Burkina Faso, wanda tun a fari dai mun kawo muku batu akan zaman da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi, inda ya gana da wakilin Bankin Duniya a nan Jamhuriyar Nijar domin tabbatar da an tattauna akan irin gudunmawar da bankin zai iya bawa ƙasashen uku. A wannan batu dai, a wannan bigire, a wannan gaba, ma iya tofa albarkacin bakinmu domin kira ga hukumomin Nijar, Mali, Burkina, mu ma dai a namu ɓangaren da tsam a tsaya a nutsu, domin haƙiƙa Bankin Duniya ka iya haifar da wata damuwa, ka iya raɓuwa da Turawan mulkin mallaka domin aiwatar da wani muradinsa a ɓangare guda.
Hakika ya kamata a yi bincike na musamman domin ganin ba a shiga cikin wani shigun shigula ba da wannan wankin babban duniyar yake shirin ƙulla sabuwar alaƙa ta kasuwanci, ko mu ce ta taimako da take shirin bawa ƙasashen uku, wanda Bankin Duniyan banki ne dai kamar yadda muka sani na ƙasashen duniya baki ɗaya. To muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan alaƙa da kuma wannan zama da Ali Muhammad Lamine Zeine ɗin yayi da wakilin Bankin Duniyan, kamar yadda kuka ga bidiyon tun a fari. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.